Utbatu bin Gazwan yana daga cikin musulmai wanda suke farko-farkon shiga musulunci da kuma cikin wanda suka yi hijira a farko-farko izuwa Habasha da izuwa Madina. Sannan yana daga cikin baiwar da Allah ya ba wannan bawan Allah Utbatu bin Gazwan, mutum ne wanda ya ƙware wajen harbi, wanda Allah ya keɓance su wajen iya harbi a lokacin yaƙi. Sannan kuma yana daga cikin wanda Allah ya jarabce su jarabawa wacce take mai kyau. Sannan wannan bawan Allah Utbatu bin Gazwan mutum ne wanda yake mai tsawo, mai hasken fuska, wanda yana da tawadu'u sosai a cikin zuciyarsa. Allah ya bashi wannan baiwa ta tawadu'u, gudun duniya ke. Sannan wannan bawan Allah Utbatu bin Gazwan yana daga cikin mutane guda bakwai ɗin nan wanda suke rigegeniya shiga cikin addinin musulunci a karan farko. Yana daga cikin mutane guda bakwai ɗin nan. Sannan wannan bawan Allah Utbatu bin Gazwan yana daga cikin wanda suke manzo Allah mubaya'a, suke manzo Allah caffa. Sannan yana daga cikin halinsa, wannan bawan Allah Utbatu bin Gazwan mutum ne wanda yake mai ƙoƙari wajen kare addinin musulunci. Ya tsananta Ƙuraishawa da duk suke tare da shi na ƙarfi da mulki da komai, to amma yana ƙoƙarin ya takura musu da kare addinin musulunci da musulmai. Sannan Utbatu bin Gazwan yana daga cikin mutanen farko-farko da suka shiga musulunci a lokacin da musulunci aka tsinci kai cikin tsanani da wahala, to yana ciki a wannan lokaci. Sannan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni a tafi zuwa Habasha, Utbatu bin Gazwan ya fita da sauri zuwa wannan hijira zuwa garin Habasha. Sai dai bayan ya je garin Habasha, shauƙin da yake wa manzon Allah da ƙaunar da yake wa manzon Allah sai ta hana shi zama a Habasha. Sai ya dawo garin Makka tare da manzon Allah, ya makoci manzon Allah, ya ci gaba da zama da manzon Allah. Bayan ya je Habasha ya ji ba zai iya zama ba, sai da ya dawo har sai da lokacin da hijira zuwa Madina yayi, to sai Utuba bin Gazwan ya hijira tare da musulmai a wannan lokaci. Kaga shi ya yi hijira guda biyu, ta Habasha da kuma Madina. Sannan Sayyidina Umar ya aika Utbatu bin Gazwan zuwa Aballa domin ya buɗe wannan gari, ya tsarkake wannan ƙasa daga datti da shirka da sauransu. Ya ce, ka tafi ya kai wannan bawan Allah tare da wanda suke tare da kai, har sai ka je can cikin tsakiyar wannan garin Larabawa, sannan sai ka je kuma kusa da garuruwan da suke wanda ba na Larabawa ba. Ka tafi cikin albarka Allah da taimakon Allah. Haka wannan bawan Allah ya tafi zuwa wannan gari, kuma Allah maɗaukin sarki ya taimake shi. Sayyidina Umar yake ce masa, idan ka je wannan gari, ka kirawo mutanen zuwa ga addinin musulunci. Wanda ya amsa maka to shikenan, wanda bai amsa ba kuma ya bada jizya, idan ba haka ba takobi ta yi aiki a kansa, a sare kansa ba tare da an sassauta masa ba. To wannan shine abin da Sayyidina Umar ya bashi umarni a wannan lokaci. Sannan ya ce, ya kai Utuba, ka ci gaba da yaƙar maƙiya, ka ji tsoron Ubangijinka. Haka Utuba bin Gazwan ya ci gaba da wannan al'amari har sai da ya je wannan gari wanda yake a Balla, ya buɗe Madinat Basra. A wannan lokaci aka buɗe garin Basra, ya raya wannan garin Basra har ya gina masallaci mai girma a wannan lokaci. To a wannan lokaci Utubatu bin Gazwan sai ya nufin zai bar wannan gari. Bayan ya gama aikin, sai yake so ya koma garinsa na Madina dan gudu. Na Umar bin Khattab ya umarci Utuba bin Gazwan da cewa ba zai koma garin Madina ba. Lokacin da ya aika shi wannan gari, da ya buɗe garin, ya ce lallai lallai ya zauna a wannan gari ya ci gaba da. Sai ya zauna ya ci gaba da jan mutane sallah, yana fahimtar da su addinin musulunci, yana musu hukunci a tsakaninsu da adalci. Sannan kuma yana nuna musu, yana koya musu ɗabi'u na gudun duniya da kuma wara'u da kuma yadda yake yalauta wa al'umma. To haka Utba bin Gazwan, lokacin da aka tura shi buɗe wannan gari, da ya gama, to sai ƙoƙarin ya gudu dan ya guje wa wannan shugabanci. Sai na Umar ya ce a'a, ba zai yi ba, ya koma ya zauna a garin ya ci gaba da kula da mutane da karantar da su addini.
Sannan uku a wannan bawan Allah Utbatu bin Ghazwan ya kasance ya wata rana a cikin wannan al'umma sai ya tashi ya yi musu kuɗuba, yake cewa, ya ku bayan Allah, ina nuna muku baya cewa ba na kasance ni da kuke gani, ina gani na a shekarun baya, a lokacin baya, ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mutane guda bakwai ɗin nan, a tare da mu ba mu da wani abinci a wannan lokaci, muna cikin tsanani, sai me ganyayyakin bishiya muke ci a wannan lokaci, har bakunan mu suka ɗan ɗaɗɗaɗe, suka yi fari a wannan lokaci. Sannan kuma yake cewa wata rana na samu wani mayafi guda ɗaya, saboda talauci da ake ciki sai na tsaga shi gida biyu, sai na ɗauki rabi, na sa rabi, na ba wa Sa'ad bin Malik rabin wannan mayafi. To haka yi musu wannan huɗuba, yake tuna musu shekarun baya kafin wannan lokaci. Sannan Utbatu bin Gazwan ya kasance mutum ne da yake tsoron duniya akan addininsa. Yana tsoron duniya kada ta sa ya bar addininsa ko ta sa ya samu matsala a cikin addininsa. Haka yake jin tsananin tsoron wannan duniya ɗin. Sannan kuma ya kasance yana nuna wa mutane su ji tsoron duniya, kada su shantake a duniya, duniya ta halakar da su. Sannan wannan bawan Allah wata rana yake cewa, inni a'udhu billahi an akuna fi dunyakum aziman wa inda Allahi sagira. Bawan Allah Utbatu bin Gazwan yake cewa, ni fa ina neman tsarin Allah maɗaukin sarki in kasance a cikin wannan duniya taku ina da girma, amma a wajen Allah kuma ni ƙarami. Ina neman tsarin Allah da wannan al'amari. Sannan lokacin da wannan bawan Allah Utbatu bin Gazwan ya ga abin da yake tsananin al'ummarsa da suke ciki, ma'ana ya kasance tsananin shugabanci da wahalar shugabanci da aka ɗora shi a wannan gari, to sai ya zamto ya nema daga gare su ko kuma daga Sayyidina Umar a wannan lokaci ya koma zuwa Madina. To a wannan lokaci sai ya tafi yin aikin hajji. Da ya tafi yin aikin hajji sai ya kalifantar da wani ɗan uwansa a wannan Basara ɗin, ɗaya daga cikin ‘yan uwansa, sai ya fita domin yin aikin hajji. Bayan ya gama aikin hajjinsa sai ya tafi zuwa Madina. Ya tambayi Sayyidina Umar bayan ya shiga Madina akan cewa fa ya masa afuwa ya sauka daga wannan shugabancin da yake kai. Saboda haka Sayyidina Umar ya ƙi duk da hakan, ya ce a'a, ka koma ka ci gaba da wannan shugabancin naka, ba zai yi ba a ƙyale ka ba shugabanci. Saboda haka to duk da haka Utbatu bin Gazwan shi al'amarinsa yana biyayya ga Sayyidina Umar da shugabanci. Yace to shikenan, bari in koma. To amma lokacin da ya koma a hanya sai ya ɗaga hannunsa ya roki Allah maɗaukakin sarki, yake cewa ya Ubangiji, kada